Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Lahadi 18 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya daidai da 9 ga watan huɗu na shekara ta 2023. Yau za mu tashi aya ta 34 cikin tafsirin suratul Anfal har ya zuwa abin da Allah ya so. Kamar jiya, saboda uzuri, Malam Sabe Ibrahim Ali Kwano ne zai ci gaba da gabatar da wannan tafsiri, da fatar Allah ya mana muwafaka. Akarmaka Allah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1444. Kamar yadda malam ya saba gabatar da tafsiri Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na sahaba, saboda wani uzuri ba zai samu gabatar da shi ba. Jiya idan ba mu manta ba, ayoyi sun gabata da Allah subhanahu wata'ala yake tunatar da wannan al'umma da kuma manzon wannan al'umma ɗabi'ar Qurayshawa ko wasu daga cikin ɗabi'u na wasu mutane daga cikin kafiran Qurayshawa, wayanda ayoyi sun bayyana ko sun bayyana muna hotarsu da rashin hankalinsu, ta yanda suke izgili ga ayoyin Allah. Suna cewa irin ayoyin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar mashi, su ma da sun ga dama da sun zo da irin waɗannan ayoyin, kuma alhali ƙarya suke yi. An ta yin tahaddinsu kan cewa in sun isa su zo da kwatankwacin Ƙur'ani, ko aya 10 ko aya ko ma gwargwadon abin da suke iyawa su zo, amma sun kasa. Shi ne sa Ibn Kathir ya bayyana mana ajiya cewa wannan magana ce a fatar baki, amma babu aiki a cikin ta, ƙarya suke yi. Daga nan har ranar tashin alkiyama ba su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani mai girma. Mun ji wanda ya jagoranci wannan ta'addanci shine Nudar bin al-Harith, shi ya jagoranci wannan ta'addanci. Duk da ana ganin wasu kamar irin su Abu Jahal da sauransu suna ga irin wayannan, Sannan mun ji hotarsu ta biyu bayan ganin suna iya da wannan Qur'ani alhali ƙarya suke yi. Sannan mun ji hotarsu da suke cewa ya Allah, in dai wannan Qur'ani gaskiya ne daga gare ka, to kai masu ruwan duwatsuna daga sama, ko kuma wata azaba ta zo mai raɗaɗi ta same su. Sun yadda in dai manzon Allah, Allah ya fifita shi a kansu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce yau ya zama manzon Allah, Allah na saƙo a kawo mu Annabi Muhammadu ya karantar da mutane. To da su rayu da wannan bakin cikin suna kallon Annabi Muhammadu Allah ya zaɓe shi, to suna neman Ubangiji kawai masu ruwan duwatsu daga sama. Wanda wannan wauta, kamar yadda Malam ya gaya mana cewa Ibnu Jarir, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito ruwaya cewa Ibnu Abbas ya haɗu da wani Bayahudi wanda sai ya ce, "Oh, ku ne mutanen nan masu wauta, masu cewa abin da Allah ya saukan masu inda ya gaskiya ne, Allah ya masu ruwan duci daga sama ko ya saukan masu azaba daga sama. Ku ne masu gayin wannan wautar." Shi ma ya gano sarkin wauta, shi ma ya gano menene abin da suka gayo don batu ba Yahudi ya yi kowa wauta, amma ya ga wautar Qurayshawa ko kafiran Qurayshawa akan wannan magana. Shi na sa ya nemi ya wautar da Abdullahi bin Abbas akan wannan magana. Ya ce ai da abin da ya kamata su ce Allah ya shiryatar da su, in dai wannan Qur'ani gaskiya ne, Allah ya shiryatar da su su gane. Amma wautar su sai ta sa suka ƙi yin haka. To shi na sa ba Yahudi shi ma ya gano wautar su, duk da shi ne uban wauta. Shi na sa shi ma Ibnu Abbas ya wautar da shi, ya ce kai daga ina hake? Kai ne ba Isra'ile wanda Allah ya tseratar da su daga kaidin Fir'auna, yadda suka sha kaji ko yadda suka sha, aka dinga yanka 'ya'yansu, aka dinga mai da 'ya'yansu mata bayi. Amma kuma Ubangijin da ya tseratar da su daga Fir'auna ya bi da su ta ruwa, Abdullahi bin Abbas ya ce ƙafafunku ba su gama bushewa ba daga wayannan ruwan da Allah ya tseratar da ku, ƙafafunku ba su gama bushewa ba. Kuna wucewa suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yace ai ku ne sarakunan wauta, ku da Allah ya ma wannan gamta gatar din, makiyinku da ke maku yankan rago, ya bautar da ya ɗauki ƴaƴanku mata ya mai da su bayi, sai ga kuwai ubangijin da ya maku wannan gata, ƙafafunku ba su gama bushewa ba da ruwan da kuka taka, kuka tsallake, kuka tsere, sai ga kuna cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai Allah, Annabi Musa ya ce qala innakum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne jahilai, ba a taba jahilai duniya irin ku ba. To wa'annan ayoyi sun ta nuna mana wauta ta wa'annan kafirai, kamar yadda muka ci, yani ya kamata su ce Allah ya shiryace su, amma ba su ci haka nan. Sannan kuma wa'annan ayoyi da muka ji da maganganun malamai, mun ji cewa Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa Allah bai azabtar da bayin shi matuƙar akwai annabi cikinsu ko akwai annabawa a cikinsu. Sannan kuma mun ji falalar istighfari, matuƙar akwai masu istighfari cikin mutane, to Allah shi kuma bai azabtar da mutane. In zai azabtar da su, sai ya fitar da waɗanda suke muminai masu istighfari din, kamar yadda ta faru a Makka. Makka, kamar yadda muka sani cewa Allah bai azabtar da waɗanda ta ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bayan manzon Allah din yayi hijira, ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Sannan kuma bayan haka mu'minin da suka wanzu suka kasa fita garin saboda tsoro, saboda danniya da fin ƙarfi, su ma Allah bai azabtar da mutanen Makka ba, ya bar su suka ci gaba da abin da suke yi saboda waɗannan mu'minan. Shi ne sa malai ya ishara ga ayata walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. Ko law tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum 'adhaban alim. Allah ya ce ba dan wasu mazaje ba muminai da suke cikin garin Makka Da kuma wasu mata muminai da suke zaune cikin garin Makka, wayanda an ji tsoro ko ba a son ku je ku afka masu ba tare da kun sani ku kakkashe su, kuma alhali muminai ne, suna da rauni, ba su iya bayyana imaninsu. To ba don su ba da tuni Allah ya turo azabar shi, la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alim. Shine sa Allah ya ce to da za su bambanta, law tazayyalu, law madha, law tazayyalu, da za su rabu a ce ka unguwar kafirai ga unguwar muminai, ko muminai su ware, kafirai su ware. Allah ya ce la'azabana alladhina kafaru minhum azaban alima, da mun azabtar da kafirai da wata azaba mai radadi. Kenan kaga zai iya yiwa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, cewa wasu mu'minai da suke zaune tare da su bayan annabin kuma ko da yayi hijira ba azabtar da su ba, sai fatahu Makka suka kwashi kashin su ga hannu. Allah ya hakan ne don ya liyudkhilal mu'minina wal mu'minati ko jannatin, dan ya shigar da wasu mu'minai da suka yi saura idan ayi fatahu Makka da sauransu, su samu aljanna su yi imani. Shine sa ba a masu gaugawa ba. To ba dan wayannan mu'minin ba tuni an halaka su. Law tazayyalu la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima. To wannan duka ayoyi ne wanda muka riga muka karanta su da ke nuna mana cewa istighfari abu ne mai muhimmanci. Yin shi yana kauda azaba, sannan kuma yana sa Allah ba zai gaugawa ba na ya halaka mutane in akwai masu istighfari a cikin su. To sai yau wannan aya da za mu karanta ita kuma tana nuna mana haɗari hana mutane akan masallaci mai alfarma, kuma laifi ne mai girma da ke haifar da azabar duniya da kuma azabar lahira. Sannan kuma ayar da za mu zo mu ji tana karantar da mu cewa raya masallaci mai alfarma ba mai raya shi sai mumini, bawan Allah. Saboda haka su waɗannan da suke alfahari da masallaci mai alfarma ba nasu ba ne, suke ma manzon Allah taƙama da raya masallacin da gina masallacin da shayar da masu hajjin ɗakin. To wannan duk bai sa a ce sun raya ɗaki don su ba mu'minai ba ne. Shi ne sa Allah ya ce masu aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. Kuna tsammanin kuna daidaita wanda ya imani da Allah da wanda shi takamar shi gina masallacin ko shayar da mai dawafin ɗakin? Ai bai daidai. La yastawuna inda Allah, ba su daidai a wajen Allah. Abu na farko in kana son Allah ya karɓi aikinka shine ya zama mai imani. Imani shine tako na farko da zai sa a karɓi aiki. To wannan shine ayoyin da za mu zo mu karanta wani abu daga cikin su insha Allah, da Allah ya cewa ma kana Allah li yu'adhibahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ke cewa wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Cewa me zai hana Allah ya azabtar da su wa'annan mushrikan ga ya suna hana bayan Allah masallaci mai alfarma. Manzo Allah ya taso da niyyar zai zo yayi umra, da shi da sahabbansa sun hana shi, sun hana manzo Allah ya je yayi dawafin daki. To me zai hana wannan laifi da suka yi Allah ya azabtar da su don shi? Domin laifi ne mai girma hana mutum a masallaci mai alfarma. Kuma alhali su kuma wa ma kanu awliya'u, su ba masoyan ɗakin ba ne, shirka suke yi a ɗakin, Mun ji ajiya. Ko kuma ma kanu awliya'u, kamar yadda za mu zo mu ji cewa su ba masoyan Allah ba ne, domin ɗaki ne na Allah, ana yin bautan Allah a cikin shi. To su ba masoyan Allah ba ne, kuma za su ce za su raya ɗakin Allah? In awliya'uhu illa almuttaqun. Babu masu koko masoyan Allah su ne, koko masoyan wannan ɗaki su ne almuttaqun, masu jin tsoron Allah, masu ayyukan da Allah ya ce a yi, masu hannuwa da abin da Allah ya ce a bari. Sai dai walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin su ba san wannan ba. Wa ma kana salatuhum inda albayt, sallar su bata kasance ba a wannan ɗakin idan sun tahi, ba irin sallar mu'mini suke yi ba. Wata sallah suke yi? Illa muka, babu abin da suke yi sai fito, sai shewa, shine bautar su a wajen ɗakin. Zai daidai da wanda ke sujada yayi daidai da shi, kaga ba masoyan ɗakin ba ne. Wa tasdiya da kuma taɓi suna yi ne a wata ruwaya kamar yadda za mu zo mu ji, don mi? Don su ɗauki hankalin wasu. Yana fi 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 zai sa hankalin mutum ya ɗauku, ya zama ana karanta Qur'ani. Imam Sa'adi rahimahullah yana gayi ga wannan aya, yana cewa wannan aya abin da Allah ke nufi da ita, cewa mi zai hana Allah ya azabtar da su, gaya sun yi abin da ya zama wajibi a azabtar da su don shi. Babban abin da suka yi na laifi shine kange mutane akan masallaci mai alfarma. Laifi ne, laifi ne mai girma. Sannan kuma sun hana manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, waɗanda su suka fi cancanta da ɗakin, su yi ɗawafin ɗakin, su yi sallah a cikin ɗakin, sun hana su shiga ɗakin. Wannan laifi ne mai girma da sun cancanci lalle azabtar da su. Babu abin da Allah zai hana, babu abin da zai sa Allah ya hana azaba ga wanda ya wanga aikin. In akwai wani abu da zai hana wannan azabar, shine abin da muka ji a baya. Menene? Shine wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In akwai wani abu da zai hana, wancan abun zai hana. Don shi ne Allah ya daga masu kawa, amma ba don shi ba, babu abin da zai hana Allah ya azabtar da su. Wa ma kana Allah, wa ma kana Allah liyu'adhib, wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah. Babu abin da zai hana Allah ya kama wanda ya wannan ta'addanci, babu abin da zai hana. Dan ta'addanci ne mai girma ka hana mutum ya taso zai je masallaci bautan Allah, ya taso daga gari mai nisa dan ɗai ya zo ya yi ɗawafi ya bauta ma Allah, ka hana shi shiga ɗakin Allah, kuma Allah ya ƙyale ka. To abin da kawai zai hana wannan shine wancan abu da muka ji a baya. Me zai hana shi? Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ko abin da zai hana wannan azabar shine walaula rijalun minal mu'minin, walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. Shi dai zai hana wannan, shi dai zai hana musu azaba. Shi na sa Imam Sa'adi ya ce wannan aya tana nuna mana ne cewa babu abin da zai hana Allah ya azabtar da su, babu shi, in ba wa'anci abubuwan guda biyu da muka ci ba. Kasancewa manzo Allah na tare da su, alhormashi ce. Kasancewa mu'minai masu rauni suna tare da su, shi ɗaya hana, shi ɗaya sa aka daga masu kafa. Yace kamar yadda Imam Sa'adi ya ce da wasu bayanai da ya kawo. Sannan kuma ya ishara ya ce da Allah ya ce wa makanu awliya'u, su ba masu yamma. Yace damirin yana komawa, yana da huska guda biyu. Damirin yana iya komawa wa makanu awliya'ullahi, wa makanu awliya'ullahi, ba su kasance ba waliyan Allah, sun kuma hana waliyan Allah su zo su raya ɗakin Allah. Ko kuma wa makanu awliya'ul bait, ba su kasance ba masoyan wannan ɗakin, ba su kasance masoyan ɗakin ba, kuma sun hana masoyan shi wanda suka cancanci ɗakin su zo su yi mini su raya ɗakin. Imamu Sa'adi ya ce to wannan yana cikin abin da zai nuna mana ko damiri yana iya koma duk yanda ka sa wannan damirin din zai iya ɗauka ya tabe, imma an ya'uda ila Allah, damirin ko ya koma zuwa ga Allah, ko kuma ya koma zuwa ga wa? Zuwa ga albait, kuma kowane yana ya ɗauka.
Kamar yadda Imam Sa'adi rahimahullah ya ce, sai dai mafi yawancinsu saboda sun jahilci abun ba san wannan ba. Domin in awliya'uhu, inji Imam Sa'adi ya ce, in awliya'uhu illa almuttaqun. Domin Allah ya ga cewa waliyan wannan daki ko majibintan wannan daki su ne almuttaqun. Su wane ne almuttaqun? Sai ya fassara su ya ce su da suka imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka kadaita Allah da tauhidi da kuma bauta, su ne masu ɗakin. Sannan kuma suka tsallake Allah da da'a, shi ɗaya suka ma da'a. Amma mafi yawancinsu ba san haka ba, ba su da tauhidi. Don haka sun ikrama kansu ko suka raya abin da ba nasu suka ce nasu ne, ɗakin ba nasu ba ne. Shi ne ce don haka suka raya ma kansu abin da ba nasu ba, domin ɗakin ba nasu ba ne, Allah ma ba nasu ba ne, don ba su yarda da su bauta ma Allah shi kaɗai ba, ba su yarda kuma da su tsalkake ɗakin da bautan Allah shi kaɗai ba. To saboda haka ba nasu ba ne ɗakin, amma kuma suna wannan iddi'ai. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da Imam Sa'adi ya gayi a cikin wannan tafsirin wannan aya. Sannan kuma Ash-Shanqiti rahimahullah yake cewa wannan aya ta sarraha, ta bayyana cewa waɗanda suka cancanci su jibinci wannan ɗaki, su wani suka cancanci su jibinci wannan ɗaki su ne almuttaqun, kamar yadda Allah ya gayi a cikin wannan aya. Sannan ya ce Allah ya keɓe wannan ɗaki, ya keɓe shi cewa ba na kowa ba ne sai na masu tsoron Allah, waɗanda suke bin umarnin Allah, kamar yadda Imam Sa'ad ya gai, su ne wanda suka yi imani da Allah da manzan Allah, suka tsarki Allah da bauta, suka yi tauhidi, su ne yake ɗakinsu. Yake cewa Imam Shanqiti yake cewa dalili akan wannan, ba ku ji Allah na cewa ba, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah ya wannan shedan kayan ya ce masu aj'altum siqayatal Hajj, kuna son kuma manzo Allah cewa ku daki kuke kawo ayi, kuke gyaran daki, kuke shayar da wanda ke zuwa ɗakin, kuke kaza, kuke kaza. Kahin wannan sai da Allah ya share wannan fage da ya ce innama ya ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Sai Allah ya ci gaba da cewa innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Kidan su suke iraya wannan daki, masu wayannan sifofin da wayannan qualities din su dake iraya wannan daki, amma duk wanda bai da wannan bai iraya wannan daki. To don haka Ash-Shanqiti yake ta wannan aya tana nuna mana cewa wulayantaka daki ko jibintaka daki mai alharma na ba su tsoron Allah ne, da bayan Allah ne kawai, muminai wanda suka gaskata Allah, suka gaskata manzo Allah, suka gaskata wannan barna su ne kawai, amma banda ku mushrikai. Saboda ku bar takama da shayar da ɗakin da kuke, shayar da mahajjata da kuke, ku bar takama da gina ɗakin da kuke, ku bar takama da duk wani abu da za ku yi takama, matuƙar ba ku yi imani da wa ba, ba ku yi imani da Allah ba, wannan bai da fa'ida gare ku. In kuna son ku yi alfahari da wannan aikin, to ku yi imani da Allah, domin babu mai iya ƙarin halin gyara ɗakin Allah sai mene ne, sai mumini. Innama ya'muru masajidallahi, wannan alatul hasri ce, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi har zuwa ƙarshe. Sannan kuma ya ce ma'anar da Allah ke cewa wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya, inda Shanqiti yake ta wannan da Allah ke gaya mana wannan ɗabi'a ce ta wayannan kafiran, abin da suke so takhliti, taku da addini da abin da ba addini ba, taku da addini da abin da ba addini ba, domin Qur'ani na jan hankalin mutane. To saboda haka idan manzon Allah ya zo yana karanta Qur'ani sai su ɗauki fito, su ɗauki taɓi, domin mi? Domin su hana mutane su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shanqiti ya ce ba na ga yau ga magana gaba haka, ai Allah na cewa wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kafirai suna shelanta ma ƴan uwansu, kafirai suna cewa kada ku saurari wannan Qur'ani, kada ku saurare shi, domin sun san duk mutum na sauran Qur'ani yau da gobe yau da gobe imani zai ratsa shi, sai ya zama musulmin kirki, ya zama mamumini bawan Allah. To sai suka ce kwata kwata ma kada ka kuskura ka saurari wannan Qur'ani. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi. In ya zo yana karanta shi ku dinga lagu, ku dinga shewa, ku dinga kuwa, ku dinga yin wasu abubuwa da za su ɗauki hankalin masu sauraren shi. Ku ɗauki shine walghaw fihi la'allakum taghlibun, don ku samu rinjayi. Yake cewa to shine ma'anar da Allah ke ba mu labari ya kawo mana wannan aya da Allah ke cewa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Idan sun zo suna wannan fiton da wannan tabin da suke yi, niyyar su gada mai sauraron Qur'ani ya ji Qur'ani, gada a ji Qur'ani, ɗauki hankalin mutane ne game da abin da ya shafi wannan Qur'ani. To wannan duka yana cikin maganganun da malamai suka kawo, ko kaɗan daga cikin abin da malamai suka kawo game da waɗannan ayoyi. Sannan kuma Ibnu Kathirin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa a cikin wannan aya kusan yayi maganganu kusan daidai da wayancan manyan malaman. Yake ta yukhbiru ta'ala annahum ahlun li an yu'adhibahum, walakin lam yuqa ko lam yuqa dhalika bihim li barakati maqami ar-rasul sallallahu alaihi wasallam baina adhhurihim. Ibn Kathir ke cewa Allah yana ba mu labari ne a cikin wayannan ayoyi cewa wayannan mushrikan masu faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun cancanci lalle Allah ya azabtar da su, saboda sun ci mutuncin manzon Allah, sun ci mutuncin addini. Amma abun bai abku ba, ba masu azaba ba, ba masu azaba ba. Domin mi? Domin muƙamin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin su, manzon Allah na cikin su, saboda haka ba za a masu wannan azabar ba. Me yasa haka? Ayar da muka ji a baya ko, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. To saboda haka wannan muƙamin, ba dan wannan muƙamin ba, ai da Allah ya azabi zai hana Allah ya azabtar da su. Ina ba da mun fahimci wannan. Kamar a ce haka ne, in ba dan wannan muƙamin na Annabi ba da ke cikin su, me zai hana Allah ya azabtar da su? Suna wannan ta'addancin, Allah na kallon su wannan ta'addancin sai ya ƙyale su. Babu abin da yasa Allah ya ƙyale su, sai menene? Sai muƙamin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin su. Shine ya ce walihadha lamma kharaja min bayni azhurihim awqa Allahu bihim ba'sahu yawm Badar. Don haka ranar da Allah ya fitar da Annabi, mun ji kissa a baya, Allah ya ba manzo Allah wahayi ya bar garin lokacin da suka yi ittifaqi kan kashe shi, kamar yadda mun ji karatun a baya. Manzo Allah ya fita ya zuba musu ƙasa ko da abubuwan da suka inganta na kissoshin da abin da ba su inganta ba cikin abin da malai ya gaya muna. Amma kuma manzo sallallahu ya zo ya fita ya koma garin ina? Garin Madina. Ana komawa garin Madina ba a ɗauki lokaci ba, shekara nawa aka yi, sai ga yaƙi ya zo masu, sai ga bala'in da suke kira ya waɗo masu, ya cin masu, sai ga manya-manyan kahirai wayanda ake ganin ƙosassu ne kan kahirci, duk Allah ya kwantar da su ƙasa. Tambayi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, da yake gayin haka lokacin da ya ce ga manzan Allah an zuba mai kashi suna gehe suna kallo, ba so iya ɗauke mashi kashi. Amma kuma waɗanda suka zuba mashi kashi ne ya ce wallahi ga sunan na gani a kwakwance a hilin Badar, sun koma mushe, sun koma menene? Mushe. Waɗannan da suka manzan Allah wannan cin mutuncin, ya ce muna gehe, muna ‘yan kaɗan, muna kallo ana walakanta manzan Allah, amma ba mu iya rama. Amma kuma yau ga sunan sun koma mushi. To abin da Allah ya hana tun harko ya masu wannan azabat, dan menene? Wa anta fihi, saboda kana cikin su ne, albarka kace suke ci. To yanzu kuma tunda ka tayi za su kwashi kashin su. Shine ya ce wali hadha lamma kharaja min bayni adhhurihim awqa Allahu bihim ba'sahu, sai Allah ya afka masu da azabashi yau Badar, a ranar Badar. Fa qutila sanadidihim wa asra saratahum wa arshadahum ta'ala ila al-istighfar min adh-dhunub. Nan take sai ga ya kawai mala an kashe manya-manyan Quraysh, irin Abu Jahal ɗin nan mara kunyan nan mai mako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga ya kwanta ƙasa, sai ga yaro dan ƙarami matashi, dan 12 ko dan 15, wanda duk wayannan sun girme shi, duk wayannan sun girme shi, ina in ba da yawancin ba.
Duk sun girme shi. Sai ga ya zo bai ma san wanda Abu Jahal ba. Wai mama ta ba shi labarin matsayin Abu Jahal da muguntar shiga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace in ka isa, in dai ni har na haihe ka, in dai ka haihe dan ɗa ne, je ka kawo mini kai ne. Nan take koye shiga cikin fagen fama. Kaji yanda aka goya ma, ake koya ma yara son wane ne? Son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta tsima shi. Eh, ba waƙa ba, ta tsima shi. Ya shigo hilin Badar yana gugan maza. Mai ruwa ya ce sai na ji wani yaro ya goge ni. Kuma haka ba ne. Ya ce mi ke damun kai ne? Ya ce ai ina ba mata ta ba da labari, don Allah guda min Abu Jahl. Guda mini shi. Dan mamata ta ce min wallahi in na haɗu da shi gada ko shi ko ni. Dan yana kiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yau sai ragan shi. Can kuma sai ya ji wani shi ma wani uwar ta mace ma shi. Shi ma ya ce mi ke waruwa ne? Ya ce wallahi mamata ta bani labarin wani shedani da ke damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yau muna son mu gama da shi. Dukkan wasu suka tayi kawai. Mai ruwa ya ce ana nan sai kawai na hango Abu Jahal can cikin mai zai ce ga wanda kuke nema can, ga wanda kuke nema can, ga ya can. Kawai sai suka danna ciki. Malam kayan a ce mi sun kai shi ƙasa. Sai ga sun zo wajen manzon Allah suna gaddama, kowa na cewa ni na gajeji, ni na gajeji. Sai manzon Allah ya ce kila kuma qatalahu, dukkan kace shi. Kaji yanda da san son manzon Allah yake a cikin zukatansu. To saboda kaga Allah ya walakantar da su, abin da Allah ya sa ya ke walakanta su a farko kasance wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram. Sai Allah ya afka musu da azabarsu, faqatala sanadidi, sai ga an kashe manyan manyan wanda Qurayshawa ke takama da su. Ga su an kamo manyan su cikin menene, cikin igiyoyi. Ga su matsayin hursunonin yaƙi an gabatar da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su wannan shidanin Nadar ɗin nan ko Nadar bin al-Harith, manzon Allah ya ce a ɗauke shi. Kaga shi shedani ne wanda shedancin shi ya kai idan manzon Allah ya karanta Qur'ani ya tashi waje sai ya zo ya mamaye wajen da tatsuniyoyi. To yau ga ya ƙarye shi ta ƙare, ga ya an kawo shi, manzon Allah ya ce a kwantar da shi, ya kwanta hagu a yau. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala mai baiwa wa arshadahum ta'ala ila al-istighfar min adh-dhunub wa allati hum multabisuna biha min ash-shirki wal fasad. Sannan kuma Allah ya shiryatar da su zuwa ga istighfari. Ko tandami cewa ma kana Allah li yu'adhibahum wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kenan inda suna istighfari Allah ba zai azabtar da su ba. Duk da shirkar da suke yi da fasadin da suke da za su tuban ma Allah, to Allah zai karɓe tubarsu. Sannan yake cewa bayan wannan wa qala Qatada was-Suddi wa ghayruhuma lam yakun alqawm yastaghfirun walau kanu yastaghfiruna ma udhibu. Imam al-Qatada was-Suddi, manyan manyan malaman tafsirin nan, suka ce wannan ai abin da wata kanihi ba wai tana nan suka istighfarin ba, ba suke menene ba, ba suke istighfarin ba. Mushriki na istighfari ne, kahiri na istighfari ne, shi da ya raina Allah kuma ya koma yana neman gafara Allah. Ina suka ce ba su ba ne ake nufi, abin da ake nufi ba su ke yi ba, wasu dai ne bayan Allah, rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun ɗin nan da suke a cikin su, bayan wucewar manzo Allah kuma sai su koma suna ci alhormarsu, suka koma suna ci alhormar wa'annan mutane. Tunda manzo Allah ya wuce to ba su bari su ci alhormar mu'minai. Yace don haka waqtara Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ma waqtara Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ma wannan ya zaba, wannan tafsiri ya zaba cewa ba su ba ne ke istighfar. Yace falaula, abin da take nufi falaula ma kana baina azhurihim min almustad'afin min almu'minin almustaghfirin la waqa'a bihim alba's alladhi la yurad. Ba dan dai masu rauni da suke tsakankanin gidajensu ba da suke tare da su, aiko da azaba ta afko musu wadda ba a mai da ita, la yurad ba'suhu anil qaumil mujrimin. Da wannan azabar da Allah in ya turo ta ba mai mai da ita ga mujrimi dan ta'adda, to da ta afka musu. Walakin dafa anhu bai sababi ulaika, sai dai an ɗauke musu wannan azabar saboda wayannan mutanen da muka ci. Kama qala ta'ala fi yawm al-hudaybiyya, kama yanda Allah ya ga a yawm al-hudaybiyya, Allah ke cewa humul ladina kafaru wa saddukum 'anil masjidil haram. Su ne wayannan wa Su ne waɗanda suka hana ku masallaci mai alama, suka hana ku shiga. Wal hadiya ma'kufa, suka hana hadayar da aka zo da ita don mi? Don aje masallaci ta kai isa mahallinta inda za a yanka ta. Suka hana ta ta kai don ta'addanci kawai. To tun lokacin sun cancanci a halaka su. Tun lokacin sun cancanci menene? A halaka su. Amma walaula rijalun mu'minuna, ba dan wasu mazaje mu'minai ba, wani sa'un mu'minatun, da wasu kuma mata mu'minai, to lam ta'lamu, wanda ba ku san su ba, an tad'uhum, wanda idan da kun je kun yi wannan yaƙin da kilan kun kakkashe su ko kun raunata su ba tare da kun sani ba, kuma sai ku yi laifi. To don haka sai Allah ya jinkirta muku har zuwa fatahu Makka, liyudkhil Allah fi rahmatihi man yasha. Allah ya ce law tazayyalu, da a ce sun ware, da sun yi menene? Sun ware. In sun yi reno ware, to su ware su koma gehe, kamar yadda za a ce gobe kiyama yan ta'adda su wani tamba wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, a ce ku mujrime ku koma ku ware, ku koma mu ne ku ware. Fariqun fil jannati wa fariqun madha, gida biyu ne a aljanna. To da an ware haka, amma duniya ta cakuɗe ake, da munafiki da mumini da fasiki da kowa ana haɗa waje guda, ƙilan ma masallaci guda, ƙilan anguwa guda, ƙilan gida guda, amma gobe rarrabawa ake. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka ake, immal jannatu wa imman nar. To saboda haka in ba dan haka ba, to ai da tuni Allah ya saukar da azaba shi gare ku. Sannan malam ke cewa qala Ibn Jarir haddathana Ibn Hamid haddathana Yaqub an Ja'far bin Abi Mughira an ibn Abzi ko Abza qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi Makkah fa anzala Allah wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Ibn Jarir ke cewa manzo sallam ne da wannan isnadi ya kasance a Makka. Mutane sun damu irin yadda suka ga ana walakanta su. Ai mun karanta hadisi har sai da ta kai wata rana manzo Allah na ƙarƙashin Ka'aba yana bacci, sai ga wasu daga cikin sahabbai masu rauni sun samu manzo Allah. Sai manzo Allah, an muna alƙawarin cin nasara, an muna kaza, an muna kaza, yanzu haka za mu dore ba ka nemo muna cin nasara. Manzo Allah bai san sadda ya husata ba, yace wallahi akwai wasu daga cikin al'ummomin da suka gabata za a zama dan wadayin tsoro zarto a dinga yanka ne, a dinga yanka ne har a ya rabu nan nan ya rabu, amma bai ba haka ba, bai ba imani ba. Ku kuna gaugawa ne, ku kuna menene? Kuna gaugawa ne. In dai nasara ce za ta zo, kaga ana cikin damuwa, ana cikin menene? Damuwa, ana neman cin nasara. Hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Annabi ya kasa hankuri, to wa zai haƙuri? Annabi ya kasa hankuri, ya ce yaushe cin nasara za ta zo ya Allah? Ya ce haka. To ina ga wanda suke tare da shi? To sai Allah ya gaya ba annabi da ya kare sai wai ma kana tare da su, inda kana zaune garin ga, kamar Allah na ce ma annabi kenan, in dai kana zaune garin ga ba ran da Allah zai azabtar da su, alhurmar ka za su daure suna cinta. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai taɓa azabtar da su matuƙar kana da zaune garin ga, kana zaune cikin dangin nan, to Allah ba zai azabtar da su ba. Ina ba ta mun fahimci wannan, kamar Allah na gaya mashi haka ne. Nan take fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila Madina. Sai manzo Allah kawai ya hijira, yayi gari ina garin Madina, yayi garin Madina. To da yayi garin Madina me zai waru? Sai a halakar da su. Kuma Allah bai halakar da su ba. Ana jira yaushe za su halaka. Domin mutum na so ya ga maki ne Allah ya walakanta shi. Shi ne sa Allah ya ce manzo Allah a wata ayar, fa inna imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'un. Ko dai mu gwada maka kama miye ne haka, ko ma mu yi abun gaban ka, ko mu yi gaban da bayan idon ka, da mu da kai da su duk gaban mu za ku koma. Za ka ga yadda za mu in ba a masu duniya ba irin wa'annan ayyuka. To ana nan fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila al-madina. Sai manzo Allah ya fita garin Madina. Ana jira a gami zai waru, ba wani abu da ya waru. Fa anzala Allah, sai Allah ya saka saukar da wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Daga hayo ba azabtar da su za a yi ba.
Hayyo ba menene ba, ba azabtar da su za a yi ba. Domin inda suna istighfari to ba za a azabtar da su ba. To masu istighfari ne kahiri ke istighfari, mushriki ke istighfari? A'a, in dai akwai wasu masu rauni, laula rijalun min wala rijalun da muka ji ayan wani sa'um, in dai suna nan bayan Allah nan ba a abka musu da azaba. Su ma sai kowa ya samu dama ya hito, sai duk wa'annan sun hito, da sun hito sai Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai malam ke cewa qala wa kana ulaika albaqiyya, abinda ake nufi da wa'annan shine albaqiyya min almuslimin alladhina baqaw fiha, ana nufin waɗanda suka yi saura a cikin garin Makka suka wanzu bayan wucewar manzon Allah, tunda ba gaba da aka kwashi aka tafi ba, sannu sannu aka tafiya, sannu sannu aka tafiya, sannu aka tafiya, har aka yi sulhu Hudaybiya. Ai ba a ƙare ta ba, mun san yadda aka yi sulhul Hudaybiya da yanda wasu ma cikin Marukka aka mai da su garin Makka, sun zo sun ga manzon Allah, har Umar hankalin shi ya tashi, wasu daga sahabbai suka tashi suka ce kai ayi yaƙi, ya za a ɗauki mutum bawan Allah ya zo ya ga manzon Allah ya ga ƴan uwan shi, a ce kuma a sake mai da shi ga mushrikai, kuma a ce in mutum ya je garin Madina saboda zalunci ya ga ya tsira, kuma a ce a sake dawo da shi. Eh, wannan ko ba wannan zai daidai haka? Shi na sa Umar ya kasa hankuri, ya ce manzon Allah wai muna kan dai su ba muke da kan daidai ba, su ke kan ba ke kan daidai ba. Ya je wajen Abubakar, ya je wajen manzon Allah, yana kai kawo, ya ga abun kai irin wanga hukunci na zalunci da su suka yi, amma manzon Allah ya yarda da shi, ya kuma karɓi wannan sulhun, aje ta aje haka aka tafi. To ba dan wayannan ba da suke a cikin garin suka yi wanzu suka ci gaba da zama, ai da tunan azabtar da su. Shine wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Shine ulaika albaqiya min almuslimin alladhina baqaw fiha yastaghfiruna bi Makkah, suna neman gafara Allah a garin Makka. Falamma kharaju, falamma madha kharaju, lokacin da suka fita to shikenan bye bye, su kan bye bye da duniya. Sai ga aya ta sauka, sai Allah ya ce to yanzu kan mi zai faru, mi zai hana Allah ya azabtar da su a irin wanga lokacin? Babu Allah, babu annabi, babu mu'minai, babu wani wanda za a daga makawa, babu wani wanda aka ji ma nauyi. Yanzu mi zai hana azabtar da su? Ka haɗu da mugu inda babu wani wanda zai raba ka da shi, ya kake gani? Eh, kuma ka yi ƙarin shi, ya kake gani? Ai sai buzu ne. To saboda haka sai ga Allah na shelantawa, kamar yana jinjina makan shi, yana cewa yanzu kam wama kana Allah wama lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna madha anil masjidil harami wama kanu awliya. Yanzu kam me zai hana Allah ya azabtar da su? Ai lokacin da za a azabtar da su kam yayi, lokacin azabtar da su yayi, domin babu Allah, babu manzo Allah, babu wani sauran mu'mini a ciki. Lokacin azabtar da su yayi. Gaya sun yi ta'addanci, wa hum yasudduna al-masjidil haram, suna hana mutane masallaci mai alhorma, masallacin Allah wanda ba nasu ba, sun hana manzon Allah da waliyan ɗakin da waliyan Allah zo su yi aiki na Allah a ciki, kuma a ƙyale su. Ai yanzu kan kare su ta kare. Qala fa adina Allah ta'ala fi fathi Makka, sai Allah ya manzon Allah da fatuhu Makka, aka ba manzon Allah ya shiga Makka, ya yi fatuhu Makka. Sai ga kowa na shigewa gida malam, kowa da mizance da kawawan shi, ko me ake cewa mutum ya ruga ɗin nan ne, da kai hin kawawan su malam suna shigewa gidaje, da kai hin kawawan su, su ga ƙaryar su ta ƙare, kowa ya shige gida. Shi kuma manzo Allah sarkin baiwa yana cewa duk wanda ya shige gidan shi ya tsira, ku bi a hankali, duk wanda ya shige gidan Abu Sufyan ya tsira. Shi kuma sarkin baiwa maimakon lokacin ramawa yayi, amma manzo Allah saboda tausayi ya yi Annabi Yusuf tausayi, ya fi Annabi Yusuf tausayi, kamar Annabi Yusuf lokacin da ya samu dama ga 'yan uwan shi suna zargin kansu, sai ya ce la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, Allah zai gafarta muku, ba zargi, ku yi kawai kakku da kakku da ga da hankalin ku ya tashi. Shi manzo Allah zargin baiwa, ga lokacin da ya kamata a kama su a gaggashi a walakanta su, sai ga yana ce a'a, duk wanda ya shiga gida ne ya tsira, duk wanda ya kama waje ya ɓoye ya tsira, duk wanda ya kaza ya tsira. A baiwa kawai manzo Allah ke yi, abu ya ba ansar tsoro. Sai to manzo Allah ko ya koma yana son dangin shi ne. To manzo sallam kaga yafi ma Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam menene tausayi da jin kai.
Ga ya fa'adina lahu bi fatahi Makka wa huwa al'azabu alladhi wa'adahum, ita ce azabar da aka musu alƙawari da ita. Yace wa ruwa Ibnu Abbas wa Aba Malik wa Dhahhak wa ghayru wahid nawi hadha, irin wannan ruwaya. Wa qad qila, wasu malamai na cewa inna hadhihi al-aya nasikhatun, wai wannan aya nasikha ce, an shahita, liqaulihi ta'ala wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum madha wa hum yastaghfirun. Ala an yakuna al-murad, ma'ana cewa wannan niyya shine al-muradu shine sudurul istighfaru minhum anfusahum, cewa wai istighfari da suka yi daga kawunansu. To saboda haka aya shahawa ce. Amma dai mun ji ƙara'in da suke nuna cewa wannan ayar ko da bata zama shahawa ba, tana iya ɗauka, tana iya hukunci, tana iya zartuwa. Sannan malam ke cewa qala Ibn Jarir haddathana Ibn Hamid haddathana Yahya bin Wadih an al-Husayn bin Waqid an Yazid an-Nahwi an Ikrama wal Hasan al-Basri qala fi al-Anfal wama kana Allah liyu'adhibahum وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون فنسختها آية التي تليها، آية تذو تشافيتا شيني وما لهم ألا يعذبهم الله وهم ماذا وهم يصدون عن المسجد الحرام إلى قوله da Allah ke cewa fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Amma mun ji wa'ancan abin da muka karanta da suke iya tabbatar mana cewa ayat tana nan. Don haka faƙutilu, don haka sai aka yaƙe su. Kenan ba azabtar da su ba mai ayat dan mi, dan kasancewar manzon Allah, dan kasancewar mu'minai da suke a cikin su. Don haka bayan wucewar su faqutilu bi Makka, sai aka yaƙe su a garin Makka, sai ga an zo ayi fatawa Makka. Fa asabahum madha? Fa asabahum fiha ju' wa darb wa kadha rawahu Ibnu Abi Hatim min hadithi Abi Numayla ko Yahya bin Wadih. وقال ابن أبي حاتم حدثنا الحسين بن محمد بن صباح حدثنا حجاج بن محمد ابن جريج وعثمان بن عطاء عن عطاء عن ابن عباس وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون ثم استثنى أهل الشرك. Cewa Allah ya ya ce haka in ji Abi Hatim, shi kuma a tafsirin shi sai ya ce duk da waccan ayat ba cewa da aiwai ta yi menene ba, an shahe ta. Kun fahimce ni? Ba cewa za an shahe ta ba, in ji Ibn Abi Hatim. Ya ce abin da za a ce waccan ayat bayan Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, abin da ya kamata mu ce istisna'i ne Allah ya yi, istisna'i Allah ya su kan mushrikai da ba su istighfari da manzan Allah bai cikin su, su kan ba abin da Allah zai hana azabtar da su. Kenan istisna'i an kai cikin wayancin. Shi bai yarda da cewa ayar nasikha bace. Ina fata mun fahimci wannan. Bai yarda da cewa ayar nasikha bace. Kuma ni ra'ayina na yi ganin ba nasikha bace, mansukha ba aya bace, mansukha ismul maf'ul. Na'am, na'am. Duk da ko da an ce nasikha ce, na'am, da nasikh wal mansukh ko na'am, ko ma kana Allah ya ce wannan, ko ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun thumma istasna ahli shirk, sannan sai Allah ya kebe ma'abuta shirka fa qala wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Wa qawluhu wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya in awliya'uhu illa almuttaqun. Yace ai wa kaifa la yu'adhibahum Allah, ya ma Allah ba zai azabtar da su ba, wa hum yasudduna 'anil masjidil haram, alhali suna kange mutane daga masallaci mai alhurma, ai alladhi bi Makka, masallacin da ke Makka, yasudduna almu'minina alladhina hum ahluhu, suna kange mu'minai wanda su ne ma'abuta daki, anis salat inda su je su yi sallah, sun zo za su yi sallah, sun baro garin Makka dan ɗaya su yi sallah a wannan ɗakin, dan ɗaya su yi tsawafin wannan ɗakin, amma kun hana su.
ولهذا قال, dan haka Allah ke cewa wa ma kanu awliya in awliya'uhu illa almuttaqun, ay hum laysu ahlul masjid alharam, su ba su cancanci masallaci mai alharama ba, nasu ba ne. Wa innama ahluhu annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabu. Saboda haka waɗanda suke ma'abuta ɗakin su ne kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daman ɗakin nasu ne, raba su da shi akai, raba su da shi akai, da shi da sahabbansa. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ke cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Sai Allah ke cewa innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-mutu. Wa'annan masu wa'annan sifofin su ne da daki yake nasu, amma su wa'ancan na baya ba nasu ba ne, dama 'yan baya ne ci gaba da zaman su a baya. Wa qala ta'ala, sannan sai Allah ya ce wa saddun an sabilillah. Ko a ayar Baqara Allah ya ce kangi suna tambaya akan yaƙi a watanni mai alhorma. Dan mi manzo Allah ya yaƙi a cikin wata mai alhorma? Sai aka ce masu yaƙin da kuka yi wata mai alhorma maimakon yaƙin da kuka yaƙi manzo Allah ne a wata mai alhorma, kwata irin wancan ne. Yas'alunaka an shahril harami qitalun fi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Da kabirun da akbar wane yafi? Akbar. Wancan zunubin kabir ne, amma kuma wannan zunubin da kuka yi na hana mutane masallaci mai alhorma da fitar da annabi da kuka yi da muminai, wancan zunubin akbar. Ko bai zama akbar ba? Mun ji wancan laifi ne mai girma a yaƙi ko yaƙi a wata mai alhorma. Amma Allah ne ya ce fa in qataluukum faqtuluhum. In sun yaƙe ku a wata mai alhorma, kada ku ce a wata dai mai alhorma bari mu yi zaune su kakkashe mu, sai ku yi kwance da wata dai mai alhorma. Sai Allah ya ce faqtuluhum waqtuluhum min haythu. Kenan kaga za a yaƙe su a ina? In ma cikin ya'in wata ne mai alhorma, in ma ba cikin wata ne mai alhorma ba, duk inda suka fara to za a fara musu, ba a kallon alhorma watan in dai su suka fara. To sai Allah ya ce a wannan ayat sai ya ce wa saddun an sabilillah, kange mutane akan hanyar Allah su je masallacin Allah, da kuma kafirce mashi, da kuma fitar da manzon Allah a cikin ɗakin, ya fi girman laifi fiye da laifin yaƙi a wata mai alfarma. To malam sai ya ci gaba da kawo maganganun malamai, duk da na ga malam ya nuna min lokaci yayi, abin da muka rasa insha Allah gobe za mu ji shi a wajen malam. Bi hadal qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam alkhairi, amfani da mu da abin da muka ji. Ana ƙara tunatar da 'yan uwa game da asusun neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba, har yanzu yana nan buɗe ga waɗanda suka saba zagayawa nan na zagayawa, sai a ba da sadaka saboda Allah. Sannan akwai asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke bankin Jaiz mai lamba 000826194, 000 0826194. Allah ba da ikon taimakawa. Akwai wani ɗan uwa da ke neman addu'a daga malam da sauran 'yan uwa cewa mahaifiyar shi tana hannun ɓarayi. Suna yana neman addu'a Allah ya mata mafita da ita da sauran 'yan uwa da ke cikin wannan jarabawa. Allah ya musu mafita ya ƙara kare mu. Duka duka a nan kuma za mu dakata da wannan tafsirar Qur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin jagoran wannan tafsiri na yau, Malam